Sashen Hausa na BBC ke magana kai tsaye a shafinmu na bbchausa.com ko a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Ko ta tashar talabijin ta Nilesat da ake samu ta tauraron ɗan Adam. Masu saurare, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa BBC ta samu ganawa kai tsaye da wasu matan Sudan da aka yi fyaɗe bayan ƙasar ta faɗa yaƙin basasa. Shugaban Chadi da ke shiga tsakanin rikicin Nijar ya ce ya gana da Mohamed Bazoum da kuma sojojin da suka yi masa juyin mulki a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke nuna matuƙar damuwa kan makomarsu.
Ana magana da cewa ana kama mutane waɗanda suka yi mulki. Muna kira su ma ga soji, duk wanda aka kama wanda bai da laifi daga cikin wani abu, ka a bai kowa barazana, ka a yi ramuwar gayya, a yi abu cikin ruwan sanyi, a san menene mahita ga ƙasar mu gaba ɗaya.
Majalisar Dattijan Najeriya ta fara tantance ministoci 28 da shugaba Bola Ahmed Tinubu yake sanya naɗa.
Momo, Momo, you are the first person that we are.
Ya ce, "Momo, kai ne mutum na farko da muka tantance. A don haka muna roƙonka, idan an baka wannan mukami, kada ka sauya hali. Ka taɓa zama a wannan majalisa, ka san yadda aikin majalisar yake."
Za kuma mu je Ghana, inda babban bankin ƙasar ke bayyana asarar ɗanbin kuɗaɗe a shekarar da ta gabata saboda wasu sauye-sauyen gwamnati. Akwai kuma fagen wasanni, inda Najeriya ta kai zagaye na biyu a gasar cin kofin duniya ta mata, amma duka sai bayan Annur Muhammad Annur ya gabatar da labaran duniya.
To Maima, BBC ta gana kai tsaye da wasu matan Sudan da aka yi wa fyaɗe tun bayan da ƙasar ta faɗa yaƙin basasa a watan Afrilu. Majalisar Ɗinkin Duniya na zargin mayaƙan ƙungiyar karta kwana ta Rapid Support Forces, wato RSF, da aikata kusan dukkanin laifin. A yankin Darfur ana zargin mayaƙan da amfani da fyaɗe a matsayin makami akan baƙaƙen fata 'yan Afirka da ke yankin. Haka ma sauran ƙananan ƙabilu a sauran yankuna ba su tsira daga ta'annatin mayaƙan ƙungiyar ba. Sai dai kakakin RSF ɗin ya yi watsi da zargin, yana mai cewa mayaƙan suna kiyayewa da dokokin yaƙi. A karin farko an ga hotunan hamɓararren shugaban Nijar Muhammad Bazoum sun bayyana, inda aka riƙa wallafa su a shafukan intanet jim kaɗan da ganawar Bazoum ɗin da shugaban Chadi Muhammad Idris Deby, wanda ya je ƙasar domin sasanta halin da ake ciki bayan taron ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma da ta wato da ta ba sojojin wa'adin kwana 7 na mayar da gwamnatin da suka ture. Haka kuma shugaban na Chad ya tattauna da jagoran gwamnatin sojin da ke riƙe da iko a yanzu.
It's not clear how effective his efforts will be, but the 7-day deadline.
Wakilin BBC ya ce ba a san yadda ƙoƙarinsa zai yi tasiri ba, amma wa'adin kwana 7 da kuma barazan ɗaukar matakin soja akan lamarin ka iya ɗaukar hankalin sojojin. Shugabannin juyin mulkin na ci gaba da ikirarin cewa ana shirin kai musu hari, inda suke zargi ba tare da wata shaida ba cewa Faransa na duba yiwuwar kai hari kan fadar shugaban ƙasar domin kwato Bazoum. Jam'iyyar Bazoum ɗin PNDS Tarayya ta ce an kama manyan jagororinta tare da ministan mai da na haƙar ma'adanai. Masu aikin ceto na can suna ta faman tona baraguzai a birnin Kryvyi Rih da ke kudancin Ukraine domin gano waɗanda wasu hare-haren makami mai linzami na Rasha suka ritsa da su a wasu gine-gine biyu. Shugaban hukumar yankin ta soji Alexander Vilkul ya yi ƙarin bayani game da harin.
Біля 9 ранку по місту два ракетних удари. Один
Ya ce da misalin ƙarfe 9 na safiyar yau hare-haren makami masu linzami biyu sun fada wa birnin, ɗaya akan wani bene mai hawa tara, hawa na uku zuwa na takwas duk sun ruguje. Haka kuma wani makamin ya fada kan wani ginin kwalejin nazarin harkokin tattalin arziki. Zuwa yanzu dai an tabbatar da mutuwar mutum huɗu, waɗanda suka hada da wata 'yar yarinya mai shekara 10 tare da mahaifiyarta. Sama da mutum 50 sun ji rauni. An yi nasarar zakulo sama da mutum 30 da ransu daga cikin baraguzan. Birnin da shine garin su shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine din. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Wasu 'yan ƙasar Iraki sun cika alkawarin da suka yi na ƙona Alƙur'ani mai girma a yayin wata zanga-zanga a wajen Majalisar Dokokin Sweden. Sun cinna littafin wuta ne bayan sun riƙa tattaka shi suna bal da shi, kamar yadda suka yi a baya ƙofar babban masallacin babban birnin ƙasar, wato Stockholm, wata ɗaya da ya gabata. Daman ɗaya daga cikin mutanen biyu, Salwan Najim, ya ce zai ci gaba da ƙona littafin mai tsarki na musulmi har sai lokacin da aka haramta hakan a dokokin Sweden.
Matakin yadda ake ƙona Ƙur'anin ya harzuka jama'a ƙasashen da Musulmi ke da rinjaye, tare kuma da janyo maganganu akan dokokin 'yancin bayyana ra'ayi na Sweden. Sakamakon martanin da ya biyo baya a Gabas ta Tsakiya akan irin wannan, a jiya Lahadi hukumomin Denmark suka ce suna duba matakai na shari'a da za su iya amfani da su wajen hana irin wannan zanga-zanga ta ƙona littattafan addini. Ana ci gaba da tafka mummunan fada a rana ta uku a sansanin 'yan gudun hijira na Falasɗina mafi girma a Lebanon. Ana rikicin ne tsakanin ƙungiyar Fatah, wadda ita ce babbar ƙungiyar siyasa ta Falasɗinawa wadda shugaba Mahmud Abbas ke jagoranta, da kuma wasu masu da'awar kishin Islama da ke sansanin Anhel Alhawa a kusa da birnin Sidon. Zuwa yanzu dai an kashe aƙalla mutum tara da raunata wasu 40. Rahotanni na cewa an lalata gine-gine da dama yayin da mazauna wajen ke ta tserewa. 'Yan gudun hijira sama da 50 ne ke zaune a wannan sansani, wato 50,000 ne ke zaune a wannan sansani wanda ya yi ƙaurin suna da rikici. To, labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
To madalla, an gaishe ka Annuru Muhammad. To madalla, sai kuma rahotanni inda za mu soma daga Nijar, inda bayanai ke fitowa fili dangane da ikirarin da sojojin da suka juyi mulki a ƙasar ke yi cewa wasu jami'an hambararriyar gwamnati da dakarun ƙasar Faransa na shirin kai musu hari domin kuɓutar da shugaba Mohamed Bazoum daga fadar gwamnati. Sojojin na zargin ministan harkokin waje kuma firayim ministan wucin gadi Hassoumi Massaoudou da Manjo Midau Gere, kwamandan rundunar sojojin gadi sarki na ƙasar, da kuma wasu jami'an ƙasar Faransa. Ga dai rahoton Abdu Halilu.
A cikin sanarwa mai lamba 14 da kakakin majalisar CNSP ta sojojin ƙasar ya karanta na cewa:
Communiqué numéro 14. Dans sa ligne de conduite allant dans le sens de la recherche des voies et moyens.
Sanarwa ta 14 a cikin tsarin tana neman dalilin domin kai hari da ƙarfin sojoji a ƙasar Nijar. Ƙasar Faransa da haɗin bakin wasu 'yan ƙasar Nijar sun gudanar da wata ganawa a shalkwatar sojoji na Garda Sarki domin su samu izini da ya dace daga 'yan siyasa da kuma sojoji. Ta haka ne Malam Hassoumi Massaoudou ya saka hannu a matsayin shi na ministan harkokin waje kuma firaministan wucin gadi akan wannan takarda ta baiwa dakarun ƙasar Faransa damar kai hari domin kuɓutar da shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum da ke tsare. Haka ma Major Kanar Maiduguri, kwamandan sojojin na Garda Sarki, shi ma ya saka hannu a madadin hafsan hafsoshin ƙasar domin baiwa sojojin ƙasar ta Faransa izinin kai harin kan fadar shugaban ƙasa domin kubuto da shugaba Bazoum Muhammad da iyalan shi da ke tsare.
Libérer le président de la République du Niger, Mohamed Bazoum, pris en otage.
Zuwa yanzu rahotanni na cewa sojojin sun kama tare da tsare da dama daga cikin jigajigan jam'iyyar ta PNDS Tarayya. A cikin wata sanarwa da jam'iyyar ta fitar da ke ɗauke da saka hannun Kalla Hankurau, babban magatakarda na jam'iyyar, ta zayyana sunaye wasu daga cikin waɗanda aka kama: Alhaji Foumakoye Gado, Muhammad Sani Mahamadou Issoufou, wato Abba, ministan man fetur na ƙasar, da Madan Usaini Hadizatu, wato Madan Oje, ministan ma'aikatar tama da ƙarafa. Wannan na zuwa ne bayan kama Hamma Adamu Sule, ministan cikin gida, da Umaru Malam Alma, ministan suhuri, da kuma Kalla Moutari, ɗan majalisa a ƙarƙashin jam'iyyar ta PNDS Tarayya. To sai dai tuni wasu masu sharfi kan lamuran yau da kullum suka kaso matufa albarkacin bakin su game da yadda lamarin ke gudana a ƙasar ta Nijar, kamar yadda Ibrahim Danjuma ke cewa.
Bayani da ake cewa Hassoumi ya aikata, to a gaskiya wannan abu ne wanda yana tur da Allah wadai na rashin gwada kishi na kuma neman tada ma ƙasa hankali ko neman watsar da ƙasa ma. Al'amari ne ya faru, a zauna a yi shi cikin ruwan sanyi, amma ba a kira ba a ce a zo a kawo ma ƙasa hari. Ɗan ƙasar da ke cewa wata ƙasa ta kawo ma ƙasar shi hari, to wannan ya zama wanda bai da kishin ƙasar shi. Kuma muna kira ga 'yan Nijar, Nijar mutane masu neman zaman lahiya, ba za su taɓa yarda ba su bi irin wannan kira nashi. Ana magana da cewa ana kama mutane waɗanda suka yi mulki, muna kira su ma ga soji, duk wanda aka kama wanda bai da laifi daga cikin wani abu, ka a bai kowa barazana, ka a yi ramuwar gayya, a yi abu cikin ruwan sanyi, a san menene mahita ga ƙasar mu gaba ɗaya.
Zuwa yanzu dai rahotanni na cewa sojojin na ci gaba da dakatar da mukarraban gwamnatin hambararren shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum. Abdou Halilu, sashen Hausa na BBC Daga Abuja, Najeriya.
To idan muka je kuma Najeriya, hankula ne suka soma kwanciya a jihar Adamawa bayan da jiya Lahadi wasu gungun matasa suka farfasa rumbunan ajiya da kuma shagunan jama'a. Gwamnatin jihar ta Adamawa dai ta fitar da wata sanarwa inda take bayyana sassautar dokar hana zirga-zirga daga tsawon sa'a 24 zuwa sa'a 12 a yanzu. Ga dai rahoton da Zubairu Ahmad Kasarawa ya haɗa mana.
Kawo yanzu babu takamaiman dalilin da ya jawo zanga-zangar matasan har ta kai ga soma sace-sacen dukiyar jama'a, amma wasu da dama na danganta lamarin da yawaitar tsadar rayuwa da cire tallafin man fetur ya haifar a Najeriya. Sakataren watsa labaran jihar Humoshi Woneseko ya fitar da wata sanarwa da kuma aka raba manema labarai da ke cewa an sassauta dokar, inda ta koma daga ƙarfe 6 na safiya zuwa 6 na yamma. Haka kuma bayanin ya ce hukumomin tsaron jihar za su ci gaba da sanya ido domin tabbatar da an dakushe kowane irin yunkurin kawo rashin zaman lafiya a cikin al'umma. Wani mazaunin jihar mai suna Alhaji Lawan Smart ya shaida BBC cewa tashin hankali da satar dukiyar jama'a babu abin da zai haifar idan ba a rubuta tattalin arziki ba.
To a gaskiya ka san yanayin kasuwanci irin namu na ƙananan 'yan kasuwa sai ka
Dora su akan sana'o'in dogaro da kai, wanda ta haka ne kawai za a iya magance irin waɗannan ƙalubalai. Kazalika, sanarwar ta zo da gargaɗi mai ƙarfi cewa jami'an tsaro za su saka kafar wando ɗaya da duk wanda aka kama da laifin tada tarzoma ko satar dukiyar gwamnati da jama'a, inda kawo yanzu kimanin matasa 80 ne aka tsare sakamakon wannan tarzoma. Wannan dai ba shine karo na farko a jihar Adamawa da irin wannan ta auku ba, domin ko a watan Oktoban shekarar 2020, lokacin da gwamnatin jihar ta saka dokar kulle sakamakon annobar corona, an samu ɗaruruwan jama'a da suka wawashe rumbunan ajiyar kayan abinci, har ma wasu daga cikinsu suka yi awon gaba da taraktocin noma. Zubairu Ahmad Kasarawa, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yau dai muna Najeriya, inda Majalisar Dattijan Ƙasar ta fara tantance sunayen ministoci 28 da shugaba Bola Ahmed Tinubu yake sanya naɗa. A makon da ya gabata ne shugaba Tinubu ya tura da sunayensu kwana ɗaya kafin cikar wa'adin kwanaki 60 da kundin tsarin mulki ya tanadarwa shugaban ƙasa game da naɗa ministoci ya zo ƙarshe. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Majalisar Dattijan ta fara aikin tantance waɗanda shugaba Bola Ahmed Tinubu yake son ya naɗa a matsayin ministocin gwamnatinsa, bayan da shugaban masu rinjaye na Majalisar Dattijan ya gabatar da wata buƙata wadda ta samu amincewar shugaban marasa rinjaye. Bayan haka ne kuma aka kira Abubakar Momo daga jihar Edo, wanda ya kasance mutum na farko da majalisar ta tantance, wanda tsohon ɗan majalisar wakilai ne. Sai dai bayan ya kammala jawabinsa a gaban zauren majalisar, sai shugaban majalisar dattijan, Sanata Godswill Akpabio, ya yi shimfiɗa akan cewa duk wani da ya taɓa zama ɗan majalisar dokokin tarayya, kundin tsarin mulki ya ba shi damar wucewa ba tare da an masa tambayoyi ba. Akan haka ne majalisar ta ba Abubakar Momo damar tafiya bayan ya ɗan rusuna, wato take a bow and go. Wanda yake bayan da aka bashi wannan dama, sai da shugaban majalisar dattijan ya ja kunnensa.
Momo, Momo, you are the first, Momo, you are the first person that we are
Ya ce, "Momo, kai ne mutum na farko da muka tantance, a don haka muna roƙonka idan an baka wannan mukami, kada ka sauya hali. Ka taɓa zama a wannan majalisa, ka san yadda aikin majalisar yake, kuma muna da kyakkyawan manufa ga 'yan Najeriya. A don haka kada ka rufe ƙofofinka ga 'yan majalisa. Ba kwa son yin mu'amala da 'yan majalisa sai a lokacin da kuka zo gabatar da kasafin kuɗi." Sai dai da aka zo kan tsohon gwamnan jihar Rivers, Nyesom Wike, an samu wasu sanatocin da suka yi masa tambayoyi akan wasu ayyuka da ya shafi yankin Niger Delta. Kawo yanzu dai majalisar dattijan na ci gaba da tantance sauran mutanen da aka turo sunayensu. Ta kuma bayyana cewa mutum 16 daga cikin 28 ne za ta tantance a zamanta na yau. Waɗanda za a tantance dai sun fito ne daga jihohi 25 na ƙasar, inda a ciki akwai mata bakwai da tsaffin gwamnoni huɗu da 'yan majalisar wakilai shidda da sanatoci biyu da kuma mutum uku da shugaba Tinubu ya naɗa a matsayin masu bashi shawara. Raliya Zubairu, BBC Hausa, a Abuja, Nigeria.
To yanzu kuma bari matsallaka Turai, inda masu aikin ceto ke ci gaba da ɗalibai a baraguzan gine-gine a tsakiyar kudancin birnin Kharkiv, wato Kyiv na Ukraine, bayan wani harin makami mai linzami da Rasha ta kai kan wasu gini biyu. Akalla mutum tara ne suka jikata, ciki har da yara, a wannan hari. Ga dai rahoton Aisha Babangida.
An ga hayaƙi na fitowa daga rami ta gefen gini da ya fashe a wani bene mai hawa tara, yayin da wani bene mai hawa huɗu da ke kusa da shi ya ruguje. Shugaban hukumar sojin yankin ne ya bayyana hakan.
Біля 9 ранку по місту два ракетних удари. Один в дев'ятиповерхівку, немає від 3 до 8.
Ya ce, da misalin ƙarfe 9 ne na safiyar yau aka harba makamai masu linzami guda biyu a birnin, ɗaya akan bene mai hawa tara, sannan ɗayan makamin ya faɗa akan wani gini na kwalejin ilimin tattalin arziki. Kawo yanzu abin takaicin shine mutane 31 suka jikkata, wani mutum guda kuma yana cikin wani matsanancin hali, yayin da mutum biyu suka mutu. Har yanzu akwai mutum takwas a ƙarƙashin ginin da ya ruguje. Tawagar BBC da ke wurin ta tabbatar da cewa ginin da ke can saman babban benen rukunin gidajen zama kusan ya lalace sakamakon harin da aka kai a ranar Juma'a da yamma-yamma. An kuma kai hari kan wani gini na jami'an tsaron Ukraine, in ji shugaba Zelensky.
An gaida Aisha Babangida da wannan rahoton. Kuma da haka agogon ke cewa ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar, 2:15 kenan agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labarai da kuma samun ƙarin bayanai kan yadda Majalisar Dattijai ke tantance ministoci a Najeriya. To nan gaba a cikin shirin zamu yada zango jihar Kano, inda masu buƙata ta musamman ke roƙon gwamnati ta taimaka musu domin bunƙasa sana'o'insu. Amma yanzu bari mu je can Ghana, inda babban bankin ƙasar ya ce ya yi asaran kuɗin da yawansu ya kai wato CD biliyan 60.81 a shekara da ta gabata, idan aka kwatanta da ribar da suka samu na CD biliyan 1.23 a cikin shekara ta 2021. Ga dai ci gaba wannan rahoton daga bakin wakilinmu Muhammad Fahad Adam.
Rahoton kuɗi na Babban Bankin Ghana da aka tantance na shekara ta 2022 kuma aka fitar ya nuna cewar har ya zuwa ranar 31 ga watan Disambar shekara ta 2022, jimillar bashin da ake bin babban bankin ƙasa da rassansa ya zarce jimillar kadarorinsa da CD biliyan 54 da miliyan 52. Ana danganta raguwar kimar kadarar babban bankin na ƙasa ne da tasirin nan na shirin musayan bashi na cikin gida da kuma lahani na wasu kadarorin bankin. Wannan ya faru ne musamman saboda tawayar hannun jarin gwamnatin Ghana da aka samu da CD biliyan 48 da miliyan 45 wanda sake tsarin biyan bashin cikin gida ya janyo. Bugu da ƙari kuma, faɗuwar darajar lamuni da ci gaban da gwamnatin Ghana take yi na biyan basussuka ga cibiyoyin kuɗi da suka kai CD biliyan 6 da miliyan 12 da kuma faɗuwar darajar CD wanda ya haifar da asarar kuɗi a wurin canji da suka kai CD biliyan 5 da miliyan 27. Rahoton kuma ya yi nuni da cewa kwamitin gudanarwa na babban bankin sun yi la'akari da illolin da ke tattare da warware matsalolin da suka taso a sakamakon mummunan yanayin da aka shiga da kuma samar da hanya ta yadda bankin zai ci gaba da samar da isassun kuɗaɗen shiga domin biyan ayyukan manufofinsa da hada-hadar kuɗi da sauran kuɗaɗen gudanar da aikin bankin. Takamaiman matakan da za a ɗauka don murmurewa da kuma dawo da ingancin daidaito sun haɗa da riƙe ribar da aka samu domin taimakawa wurin sake gina babban jari har sai an tabbata abubuwa sun daidaita, da kuma ƙauracewa bayar da tallafi ga tsarin kasafin gwamnatin Ghana, wanda tuni aka riga aka ɗauki mataki ta hanyar yin yarjejeniyar fahimtar juna kan kasafin kuɗin da aka rattaba hannu tsakanin babban bankin Ghana da ma'aikatar kuɗi a ranar 26 ga watan Afrilun shekara ta 2023. Har ila yau, babban bankin ya ce yana ɗaukar matakan gaggawa domin haɓaka manyan hanyoyin saka hannun jari da kuma inganta wasu ayyuka domin haɓaka inganci da ƙara samun riba. Muhammad Fahad Adam, sashin Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To yanzu kuma sai Jamhuriyar Tsakiyar Afirka, inda al'ummar ƙasar suka kaɗa ƙuri'a a wani zaɓen raba gardama da ke yanke matsayin ko kan za su amince da sabon kundin tsarin mulki a ƙasar ko akasin haka. An kaɗa wannan ƙuri'a ne a jiya Lahadi a cikin yanayi na kwanciyar hankali, sai dai kuma hakan bai hana ƙorafe-ƙorafe ba. Wasu masu zaɓen a wasu yankuna sun yi ƙorafin cewa an samu tsaiko wajen soma kaɗa ƙuri'unsu, yayin da aka wato yanayin da ya sa aka tsawaita lokacin rufe rumfunar zaɓe da sa'a guda. Ga fasarar rahoton Paul Inje.
Wasu masu kada ƙuri'a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sun yi zargin cewa wasu ma'aikatan zaɓen sun nemi su kada ƙuri'a amincewa da sabon kundin tsarin mulkin maimakon su ƙyale su a ƙashin kansu su zaɓi amincewar ko kuma rashin amincewa. Kimanin mutane miliyan 1 ne da dubu 900 suka yi rajistan cancantar kada ƙuri'a, sai dai rahotanni sun nuna cewa jama'a ba su fito ba sosai a babban birnin ƙasar mai ƙwarya-ƙwaryen zaman lafiya, wato Bangi. Gabanin zaɓen raba gardamar, wasu shugabannin 'yan adawa sun yi kira da ƙauracewa zaɓen, inda suka zargi shugaban Faustin Archange Touadera da neman ci gaba da riƙe madafan iko.
Sabon kundin tsarin mulkin dai na son ƙara wa'adin mulkin shugaban ƙasar daga shekara 5 zuwa 7. Haka kuma zai soke damar yin wa'adi biyu da ake da shi a yanzu. Wata ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a da aka yi ta nuna cewa akwai yiwuwar masu kada ƙuri'ar su amince da sabon kundin tsarin mulkin, lamarin da zai ba shugaba Faustin damar tsawaita shugabancinsa har bayan shekarar 2025 da ya kamata wa'adinsa ya kawo ƙarshe. Nan da kwana 8 ne ake sa ran fara samun sakamakon farko na zaɓen raba gardamar, amma ainihin sakamakon kotun tsarin mulkin ƙasar ce za ta wallafa shi a ranar 27 ga watan Agusta mai kamawa.
An gaida Habiba Adamu da fasarar rahoton Paul Inji. To yanzu bara mu sake komawa Najeriya, amma a jihar Kano, inda haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta jihar Kano ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta taimaka ta gyara musu makarantar koyar da sana'o'in hannu. Ƙungiyar ta ce makarantar mai tsawon tarihi ta yaye ɗalibai masu ɗimbin yawa waɗanda yanzu haka suke sana'o'i iri daban-daban. Mataimakin shugaban ƙungiyar, Alhaji Aminu Ahmad, wanda ya koyi sana'ar hannu a makarantar, ya ce farfaɗo da ita zai rage musu yawon barace-barace. Ga dai ƙarin bayani da ya yi wa Zaharaddin Lawan.
Gwamnatin Najeriya lokacin Shagari aka zo aka kirkiri waɗannan makarantu irin su guda biyar a Najeriya. An kirkiri ɗaya a Kano, an kirkiri ɗaya a Sokoto, an kirkiri ɗaya a Kaduna, an kirkiri ɗaya a Ibadan, an kirkiri ɗaya a Enugu. Saboda haka mu tamu nan Kano, Muhammadu Abubakar Rimi shine wanda ya yi jagorancin wannan makaranta tamu ta samu ta Mariri, wanda a makarantar nan muna da sana'a kamar guda biyar. Muna walda, muna kafinta, muna ɗinki, muna rini, muna yin takalma a cikin makarantar nan. Amma yau da aka wayi gari gaba ɗaya an ƙwace makarantar daga hannunmu, an ba wa mata first lady, mu kuma yanzu ana nema mutanen mu su zama watan gari da.
Kai ma wannan makarantar ka gama?
A nan makarantar ne na ƙare daga ita ce shine kawai na hakura na kama yin sana'a, na ce to bari ni ma in koya wa ƴan uwana na kasasu, ni ma in ga na kasasu ƴan uwana sun shiga wannan makaranta sun koyo irin ta. Saboda haka har yanzu ajin da muka yi koyo na wannan sana'a yana nan. Shine nake kira ga mai girma gwamna da ya dawo. Muna da ajujuwa waɗanda suna nan guda biyar a ciki, gobara ce mata ci. In aka dawo mana da makarantar mu wannan ɓangaren bayan an zuba mata first lady, to akwai ɓangare ɗaya za mu koya wa mata ƙunshi, za mu koya wa mata ɗinke ɗinke, za mu koya musu kitso, za a koya musu kwalliya, wanda matan guragu ko kurame suna daga cikin gida za su dinga koya wa waɗansu 'yan mata, ana zuwa ana biyan su kuɗi. Mu ma mazan akwai yaran da za su tsaya su koyi kiwon kaji, kiwon awaki, man shafawa, yin omo da sauransu. Akwai ajujuwan da za a iya ban mana. Nake roƙon mai girma gwamna ya dawo ya yi mana, wanda mu yanzu na kasassun Najeriya 'yan jihar Kano, wallahi tun lokacin Maryam Sani Abacha, in dai za a yi trade fair ta disable daga Maryam Sani Abacha zuwa yau, wallahi mu Kano mu muke na ɗaya.
Ka ce wannan makaranta ta koyar da masu buƙata ta musamman sana'o'in hannu akwai su a wasu jihohi tun lokacin da aka ƙirƙiro su. Kuna da bayanin sauran waɗancan makarantu suna aiki?
Muna da bayani wallahi, kowace tana aiki, ta Sokoto tana aiki, ta Ibadan na yi, ta Kaduna na yi, kowace. Yanzu idan wanda ya ji wannan magana tawa ya je, in a Sokoto kake ka je can Sokoto ka tambaya, za in dai ka tambaye ni kasassun Sokoto za su gaya ma. In wani lokacin ma muka yi tafiya, mu irin wannan makarantun ma muke zuwa mu kwana, saboda instead of mu je mu kama hotel, amma mu ta Kano an ƙwace mana ita.
Amma baka ga watakila saboda watakila wasu daga cikin ku sun fi karkata ga tafiya barace-barace, shi sa ba su damu su je makarantar ba, shi sa makarantar ta lalace?
Ba wannan bace, mutanen local government ne da sauran jama'a suke ganin ai mai nakasa bai ma kamata ma ya tsaya ko yana karatu ko yana sana'a ba, kawai gara a bashi sadaka. To mu kuma muka ga wannan ba tarbiya bace. Duk mutumin da kaga ya tsaya yana bara ba dan san ransa ba, an tilasta shi ne ya je yayi. Saboda haka yanzu wanda zai baka sadaka ma yanzu bai gama cefanen gidansa ba, bare in ya ganka akan titi ya baka sadaka.
Amma kun tuntuɓa watakila matakin gwamnatin tarayya ko jiha game da ita wannan cibiya da ake horar da nakasassu don a farfaɗo da ita?
Mun gaya musu cewa muna da buƙatar gwamnatin tarayyar Najeriya ta dawo mana da gurin, don muna ƙarƙashin Federal Ministry of Sport a Abuja and Social Development, muna ƙarƙashin ita wannan ma'aikatar. Saboda haka in an tashi su ne wanda za su zo, sun sha zuwa su gani Mariri ta mutu, amma mu da aka horar daga Mariri ga ma abin da muke yi.
Alhaji Aminu Ahmad kenan, mataimakin shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta jihar Kano. Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Shin kin aika labarinki domin a fafata da ke a gasar Hikayata ta shekarar 2023? Wa'adin shiga gasar na bana ya kawo jiki. Hanzarta ki ziyarci shafinmu na intanet bbchausa.com
Domin shigar da naki labarin a gasar Hikayata ta bana. Za a rufe karɓar labarin shiga gasar ta wannan shekarar a ranar 20 ga watan Agusta da ƙarfe 11:59 na dare. Kar ki tsaya sanyin jiki, ai babu ki.
To madalla, kada dai ku bari a baku labari mata a hanzarta. To ɗazun nan aka taka leda tsakanin Najeriya da Ireland a ci gaba da gasar ƙwallon ƙafar mata ta duniya ta shekarar nan da muke ciki, shekarar 2023 kenan. Kuma ina tare da Ibrahim Yusuf Muhammad wanda yake bin wasanni. Ibrahim, barka da shigowa.
Barka ka dai, Umaima.
Wani ƙarin haske za ka yi mana dangane da wasannin yau?
Eh to, babban labarin dai shine Najeriya ta samu tsallakawa zuwa zagaye na biyu.
Baka ga ina murmushi fa?
Eh, a 'yan Najeriya da dama ma suna murmushi gaskiya, saboda 'yan matan Najeriya sun taka rawar gani ƙwarai da gaske da suka samu suka ƙetara, amma wasan su da Ireland din ya ƙare babu ci, amma wannan sakamakon ya isa ya bar su su ƙetara zuwa zagaye na
Tunda da ina ga ai suna da maki 4 ko?
Eh, dama maki 4 suke da shi, yanzu suka ƙara maki 5 ya zama maki 5. Eh.
Gaskiya sun taka rawar gani, sun yi ƙoƙari.
Kwarai da gaske.
Amma dama suna da ƙwazo.
Eh, amma mun so su zama su ne ke jan ragaman kuma rukunin gaba ɗaya, eh, saboda su dan samu mai dan sauƙi sauƙi idan suka zagaye na biyu. Yawwa.
Za su yi ƙoƙari.
A zagaye na biyu, amma hakan bai yiwu ba da yake Australia ta doke Canada da ci 4-0, so saboda haka su Yau ne aka yi wasannin, eh, wasannin duka an buga su ne a lokaci ɗaya.
Yau aka yi wasan Australia da Canada.
Duka wasannin ƙarshe na rukunin nan za a buga su ne a lokaci ɗaya. So Australia ta samu ta doke Canada, so ita ne yanzu take saman teburi kenan, ta ja ragaman rukunin. So amma Najeriya dai yanzu tana jiran wanda suka zo na ɗaya a rukunin D kenan, tunda zai iya zama ko Ingila ko Denmark ko har da China ma.
Har da China, dukansu? Su uku?
Kwarai da gaske.
Wanda ya ci wasan sa kenan.
Yawwa, duk wanda ya nasara kuma da irin ƙwallayen da aka samu aka ci a wannan abun nan, yanda sakamakon suka kasance, shine zai tantance waye Najeriya za ta buga da ita. So wannan zagaye na biyu za a fara wasanni ne a ranar 5 ga watan Agusta.
Oh, to Allah kai mu. To kamar sauran wasannin yau fa, na ga kamar Zambia ma ta yi wasa.
Kwarai da gaske, Zambia ta yi ƙoƙari, ta samu ta doke Costa Rica da ci 3-1. Eh, ta ɗan ƙoƙari, amma dai duk da haka dai sun kama hanyar tafiya gida saboda su ba su yi nasara ba a wasannin su guda biyu da suka buga na farko.
Allah sarki.
Eh, so abun da bai daɗi ba, amma dai sun ɗan samu abin da za su sa aljihu su tafi gida da shi.
Ba a gaskiya Tunda dai an sa ƙwallaye a raga, ba a zo an tafi haka ba.
Kwarai da gaske, duk da dai an sun ɗibi ƙwallaye 10 da za su tafi da su. Abin da bai daɗi ba.
Haka.
Yawwa, sai Japan kuma ta doke Spaniya ita ma da ci 4-0. Amma da yake dukan sun riga sun ci wasannin su na farko, su biyu suka ƙetara daga wannan rukunin zuwa
To yanzu kama a ƙasashen Afirka, bayan Najeriya, akwai wata ƙasar Afirka da ita ma ta yi nasarar kaiwa zagaye na biyu?
A har yanzu sauran ba su gama buga wasannin su na uku ba a rukunonin su. Yanzu sauran Afirka ta Kudu ne da Morocco, za a ga kowanne ne za su iya taɓuka abin kirki a cikin su.
To da sauran wasanni kenan nan gaba.
Eh, da sauran wasanni nan gaba ƙwarai da gaske, kuma gobe ma za a buga waɗansu wasannin, kamar gobe China za ta buga da Ingila, sai Haiti za ta buga da Denmark, sai Portugal da Amurka, sai kuma Vietnam da Netherlands.
To madalla, abubuwa dai suna kyau. To saboda yanayi na lokaci, a nan zan dakatar da kai. Muna godiya ƙwarai da gaske, Ibrahim. To ma saurare, kuna iya dai zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Akwai halin da ake ciki bayan wawar abinci a jihar Adamawa. Yanzu ga Annur Muhammad ya shigo wanda zai ba mu kanin labaran duniya.
To BBC ta gana kai tsaye da wasu matan Sudan da aka yi wa fyaɗe tun bayan da ƙasar ta faɗa yaƙin basasa a watan Afrilu. A karan farko an ga hotunan hambararren shugaban Nijar Muhammad Bazoum sun bayyana, inda aka riƙa wallafa sa shafukan intanet kaɗan, wato jim kaɗan da ganawar Bazoum ɗin da shugaban Chad Muhammad Idris Deby wanda ya je sasanta rikicin ƙasar. Sannan kuma an ji cewa masu aikin ceto na can suna ta faman tona buraguzai a birnin Kryvyi da ke kudancin Ukraine domin gano waɗanda wasu hare-haren makami linzami na Rasha suka ritsa da su a wasu gine-gine biyu.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske a Nur Muhammad, kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci da Usman Minjibir ya haɗa mana, Daniel Ocha ya sada ni da kuni, Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a shirye-shiryenmu na gaba har ma a shafinmu na bbchausa.com. A huta lafiya.